Na'am, to.
Kaman
Kama to bari mu wuce. Satin da ya wuce Allah ya mana magana, ya faɗi dalilin da yasa ya aiko annabawa. Ya ce inda ba dan kar ya zamo wa ma kana rabbuka muhlikil qura hatta yab'atha fi ummiha rasula. Ubangijinka bai kasance yana halakar da alƙarya ba ko al'umma hatta yab'atha fi ummiha rasula, sai ya tayar da ɗan aike a ummil qura. Shi sa Makka ta ake kiranta da ummil qura. Makka ita ce uwar duk wani gari da yake kewaye da ita. An lura? Sokoto lokacin Shehu Dan Fodiyo ita ummul qura. An lura? Kafin zuwan Annabi Muhammadu, birnin Dauda shine ummul qura inda aka haifa Annabi Isa. Da Annabi Muhammad ya bayyana a duniya sai birnin Dauda ya tashi daga ummul qura, Makka ta dawo ummul qura. An lura? To kila wani ya ce to kana nufin da zuwan Dan Fodiyo ma Makka ta tashi daga ummul qura? Magajiya ce yanzu kuma. Duk inda kaga wata ummul qura to yanzu magajiyar Makka ce. Ita Makka ba ta shafuwa. Ba Allah ne ce ma nan sak min ayatin, ba ma shafe wata aya. Aw nunsiha na'ti bi khairi minha aw misla. Amma mun shafe ta za mu zo da wanda ya fita ko kuma irinta. To ina iwa annabi balle a samu wanda ya fi. To saboda haka wannan magajiya ce Alhaji, kakka ce mini kana nufin a'a, ba haka nake nufi ba. A yanzu duk wanda ya dora imtidadi ne, mujaddidi yake ko wasi, imtidadi a cikin na annabi, shikenan ka huta. A san wani ɗan rigima ne in ya ji abu ko. To haka yanzu Zaria ita ce ummul qura a Afirka. Duk wani yanki. Saboda me? A nan ne aka tayar da mai kira. Kuma mutum ko ya ƙi ko ya so, in ma baka yadda ba, mu a wajen mu Zaria ce ummul qura. Kai ma sai ka nemo taka ummul qura. In kuma har yanzu Sakkwatan ce to shikenan. Amma da lalle imanin ka ya sako sako, tunda ai Dan Fodiyon ma ya faɗa. In ko ka makale a Sakkwata har yanzu to lalle imanin ka ya sako sako. Ya kamata ka dawo Zaria ɗin nan kai zanzan. Yawwa, to kaga ba wani ba kai da sauran matsala. Kaga to in aka ce garin da aka tada mai kira ita ce uwa alƙaryu, to waye uban? Mai kiran. Yanzu ubanmu malam zai shi za ka ji a language ɗin yan harka ko za ka ji muna ce abba. In ka ji an ce abba to an gama. In dai ka ji dan uwa ya ce abba ko bil haƙi me ke faɗa, saboda me? Garin da yake ummul qura ce, shi kuma ya zama abul ahlul qura, shine ubanmu. Saboda haka haƙƙin uba ne yake cin 'yan Najeriya, haƙƙin uba ne yake cin Afirka. Kuma haƙƙin nan na uba na ruhi a addinance har ya fi haƙƙin uba na jini. Kuma wannan haƙƙin shi ne ya kama bakin uba ne ya kama 'yan Najeriya, ya shafi duk kuma ita sauran 'ya'yan da suke kewaye a Afirka all gaba ɗaya. Ka gani ko? To kaga alal aƙalla wannan kenan. To saboda haka Allah ta'ala ce ba ma halakar da alƙarya sai mun tayar da a ummiha, mun tayar da rasul mai kira. To sai ya zama tana cewa mai kiran nan idan ya miƙe ya yi kira, idan an bi ya tulu alaihim abin da ya shafi ayatina, ya kawo masa ayoyinmu cewa ga abin da Allah yake nufi da mu. Kuma in aka ce aya shine abin da zai faɗa wanda duk a wannan zamanin ba wanda ya isa ya ƙure shi, ba wanda ya isa ya ce ƙarya ne, sai da ya ce kai da Allah shi a yake ya kaje na faɗin magana rimi rimi kaman gaske, ƙarshe in kuka bi shi mai da ku ƴan shi'a. To ka sani kuma bi mashi'atillah in shi'a ce kuma Allah yake so a yi ba, ko ba ku lura ba? To saboda haka aya shine ma'ajis, zai kawo abin da ba wanda ya isa ya kawo wani abu wanda zai bige nasa ko abi ko kuma a ta zama cikin wahala. Su ma suna faɗa in malam zai ke magana ya gaji an ce wallahi mafita ƙasar nan tana hannunsa. So nawa lokacin da ana zaune lafiya kafin wannan la'ananan busasshen dauran ya kawo hari, idan abu ya rikice a Najeriya ai masallacin fage suke turowa a sauraruwa a ji bayani daga bakin duk ƙasar da ta ruɗe ko duniya. To ranar masallacin fage duk wakilan ko ina da ka sani suna nan. Saboda me? Su ji meye ya ra'ayin malam Zakzaki akan wannan. Ta bakin wa? Ta bakin wakilin malam Zakzaki Sheikh Tudu, da ya faɗa ya ga sun ɗau mataki. Da ya warware ya ce wannan in abin mu ba su shawara ne to sai su yawwa. Ko ba ku lura ba? Sai ce da kaza ya kamata a yi kaza a yi kaza, domin in aka yi kaza shine zai kai natija zuwa kaza. In ko aka yi kuskure aka yi kaza to natija za ta zama kaza. In kuma kaza aka yi to ta iya yiwa ya zama kaza, ta iya yiwa ya zama kaza. Amma tun da wannan shine mafita, in abin mu ba ku shawara ne kaza, sai a kurkuta kurkuta, sai a je a kai gwamnan house, a kai federal all gaba ɗaya, sai ga yan iska sun ɗau mataki kuma. Saboda me? Sun san ta bakinsa ne ake samun mafita akan ko shine ayatina kenan ma'ajiz. Ba wai ka karanta iya a'a ma'ajiz. Ai ba akwai malamai masu tafsiri da yawa ba.
Yawwa. Amma waye in yi tafsiri ake tura aji? Me ya ce da wuri kaza? Ya ce da wuri kaza. Buya suke a ɗaki, har malamai girka girka sai su shiga ɗaki da rawanin su, su aje rawanin, su kwaɓe babbar rigar da a baya su zauna. Kunna mun Zakzakin nan muji. Ya saurara ya ji. Saboda me? Shi Allah ya ga dama ya fassara a gane. A gani? To ayat da nake nan mu'ajiz. Wa ma kunna muhlikil qura kuma illa wa ahluha zalimun. Kuma ba mu halakar da alƙarya sai al'ummarta ta kasance ahalinta sun zalunci kansu. Me ga zalunci kanka? Ga abinci an baka ka ici, yunwa ta kashe ka. To ka zalunci kanka. To ga mai kira an baku, ga mai shiryawa, ga mai faɗin yadda ya kamata a yi ya faɗa, kuma kun san haka ya kamata a yi, sai kuka yi. To sai Allah ya bakku da kanku. Kamar yadda yanzu halin da ake ciki a Najeriya. Ba ma haka ba, hari ma suka kai za su kashe uban gaba ɗaya. Ka kuma mutum ko marin babansa ya taɓa ya gani? A ce ya taɓa marinsa ko ya nuna mai yatsa ya ce kaga baba wallahi ka kiyaye ni. To ina gaya ma wallahi tallahi ka kiyaye ni baba, ya ka gani? To balle ya kai hannu, balle ya fasa masa baki. A ce gashin yawa babansa haɓo cewa wallahi wani gashi ne za ka wuce da shi gaban rigarsa jini jage jage. Yaya aƙiba wannan ɗan za ta kasance? Kamar yadda muka yi batun wani ko da wani soja ya samu wasu ƴan uwa da aka kama a gyalle su, bora ta yi la'anatullahi alai. Wani soja daga cikin ya lallaɓo ce kun ga mutumin nan, abin nan da ake muku tsarawa akai, mata yake gayawa. Ko mutumin nan an zaɓe shi ne saboda ya cancanta, shi ne ƙarshen mara imani, Yahudawan duniya sun san shi, an gwada shi. Domin lokacin Boko Haram an taɓa kai hari ƙauyensu da kansa ya kashe wanda ake cewa shi ne ubansa. Shi da yake faɗa cewa da kansa ya kashe babansa. Ko ka san ko ɗan halal zai kashe babansa? Yawwa, wanda ake cewa shi ne uban Yusuf Tukur, Tukur ɗin nan shi Yusuf ɗin ne ya tunkuɗa shi lahira. Shi Buratai la'anatullahi alaihi. To da wannan ne ya cancanci ya zo ya yaƙi malam Zakzaki, an tabbata lalle wannan ɗan haram ne. Suka bashi kuma ya zo ya haramcin. Ko ba ku lura ba? To daɗa irin wannan kenan. To saboda haka sai Allah ya ɗauki matakin da ya ɗauka a kai. To nan gurin za mu ɗora inda muka zo yanzu saboda mu gane, shi yasa na kowa muka mana na haɗa mana bakin fatanya. Akwai manoma a nan ko? Yawwa, sai na haɗa mana bakin fatanya saboda mu gane sosai. To sai ke cewa wa ma utitum min shay'in min asbabid dunya fa mata'ul hayatid dunya. Duk abin da aka ba ku na rayuwar duniya, asbabud duniya ai asbabun mata'ul hayatid dunya. Yace to fa mata'ul hayatid dunya a nan ne komai, in duk duniyar nan mutum ya fi kowa kuɗi, to a nan ne bai da wani alaƙa da kai a lahira, sai in wannan ya yi alaƙa da Allah. Sai in tafiyar kawar da kai wannan ni'imar da aka yi ma a nan duniya ta yi alaƙa da abin da Allah ya ce a tafi da shi, to shine yanzu ya amfane ka. Amma in ba haka ba, to fa mata'ul hayatid duniya ɗanɗano ne na nan duniya. Ai ta tamatta'una biha, kuna ɗan jin daɗi da ita, ku ɗan huta. Wa zinatuha, kuma kwalliya ne a duniya. Ai a kalle kama a ce ai wani duk garin mu ba mai kuɗin sa, ya ka gani? Musamman kuma in yana amfani da kuɗin, baya barin wandonsa ya squeezing, ƙafa ɗaya tafi ɗaya tsawo, rigarsa ba guga, ya zo ba hula, ya tauna baki goro, ba ma da makilin bare ya rinƙa burush. In yana magana da mutane dan dai yana da kuɗi ne kawai za a saurara, yana ana magana da shi, i wallahi Alhaji kare baki ba iya da wayo, amma bakin ne yake wari, ga Alhaji mai kuɗi amma ya zo za a ba da aiki yana faɗa ana i wallahi Alhaji ai wato kana ne ana kamar manufa ce za a yi nan ko warin bakin Alhaji ne yake saboda baya makilin, in ji Hausawa ko baya brush. Amma in ya zama ɗan yana wanka ya gyara jikinsa yana ƙamshi, to wannan ma shi Allah yake nufi, wa zinatuha kenan. Amma duk wanda aka bashi dukiya bai ci, to na ta zama masa ƙuƙumin duniya ita ma. Babu duniyan babu lahira. To mai amfani da ita ma shine ake faɗa. To nan ne fa a masu kuɗin Najeriya wa ya fi amfani da ita? Ya fi kowa wanka a masu kuɗin Najeriya. Wanda ya fi kowa wanka. In kana neman mai wanka ƙarshen ta sai ka samu a ƙarshen talaka ne ma. Ko ka samu wani ɗan boko ya kusa gamawa na biro ma wahala yake ma, amma fa akwai wanka da gyara suma a cokala biro a kai, amma bai da ko sisi. Su manyan masu kuɗin ma sai gaba ma sai ma wani yayin kayan sawa ya zo ya wuce ma su ba su taɓa saya ba. To kaga su mata'ud duniya ɗin ma ba su ji ta ba. Saboda me? Ai ya kamata a ce yadda ka fi kowa kuɗi, ka fi kowa alheri, to a ga jikinka har wala ya nuna. Amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Yawwa, in Allah ya ma ni'ima a gani, in ji kare ko an ce wai ana biki a garin su ko haka ne a gidansu. Ya ce to ya ga alama. Yawwa, ya ga an ɗan zuzzubar. Shi ne. To shi ne. To saboda haka wa mata'ul hayatid duniya Tatamatta'una biha wa zinatuha, kuma kwalliya ce a nan donan duniya. Tatazayyanuna biha fi dunya, kuna kwalliya da ita a nan duniya, ita dukiya, a ce gidan manka kaza, kamfani kaza. Wa ma inda Allah, ya ce amma abin da yake wajen Allah min thawabi na lada alal a'malis salihah, ta idan mutum yayi abin ƙwarai, to wancan ladan da ya tanada shi fa wannan ba komai guye ba, ba ku aka yi bagas gashi nan ku ci a nan doron duniya. Ka gani, ba salatin annabi ne yake jawa ka samu ba, ba sallah ba, ba waye ba, a'a, Allah ya yi takasimin dukiya ne daidai da maslahar rayuwar mutum, ba wai dan wannan yayi wa Allah wani abu a doron duniya ba. Inda kayan duniya yana da matsayi a wajen Allah, in ji Annabi Muhammad yake cewa, to da ta kai fiffiken sauro ma a wajen Allah duniya, to da kafirin da bai imani da Allah da Annabi da Ali ba, da ba zai sha ruwa ba, da ba zai sha ruwa. Ka san ba ƙarasa sai da ce da wanda bai imani da Allah da bai sha ruwa ba, kila maga ya ce da bai sha ruwa ba, to a sha ruwan an lura, amma dai imani da Allah da Annabi da Ali shine ake taɗi. To saboda haka wannan kenan. To sai ke ce mana abin nan, yawwa, ladan da Allah ya tanada, ya tanada wa wanda ya ba Allah, ya ba Annabi, ya ba Ali, alal a'mali salihah, shine a'mali salihah khairun, ya fi wannan duniya. Saboda haka mu haƙura duk abin da zai faru akan mu, in dai mun ce sai mun ba Allah ne, wannan ɗan asbabu na ni'iman duniyar muka ga zai sille, to kar mu ce aha, tunda za a koran a wajen aiki nan haƙura da gwagwarmayar nan. Ko in aka bugo waya ce aka yi ce wallahi a wajen aiki ne aka ce za a koran, ba zan iya ba, na haƙura. An lura ce to shikenan, Allah ba mu sabati. Ya ce to brother, Allah ba ku sabati ku da tunda kun tsaya. An lura akwai wani bayan waƙiya ya daɗe bai zuwa wajen program a wata jiha, aka same shi da ɗan zazzari ne fa, aka ce masa wane ya kaza, ce kai wallahi baba ta ce in ta ƙara gani na a cikin yan shi'a ta tsine mu, shi yasa ka san bakin uwa. To ana na ce da ka ce masa uwa ka, akwai wata uwar da ta wuce malam zai zaki yanzu ba zai ka ce shine uwa shine uwa ba, za ka ce uwa ka ta ce ya ta tsine ma haka kawai kawai kai dai ka faɗi dai magana kai. To shine daɗa da saboda haka ya ce mana wannan shine ya fi alheri, li'annahu ahsan, domin shi ya fi kyau, ya fi quality, wa aktharu, kuma shi ya fi yawa na lahira, wa abaka, kuma shine mai wanzuwa. La ilaha illallah. Adwamu likuludil janna, shi fa zai dawo ne da dawama aljanna. An gaya mana adadin shekarun da za a yi lahira ta tashi abadan ba aka ce abadal abad, to wannan ni'iman aka yi ma har abada. An lura sai ya ce mana afala taqilun, yana magana yake cewa ba ku gane falimadha tuqaddimuna dunya, me yasa kuke gabatar da duniya alal akhirah, me yasa kuke zaɓar duniya a lahira? A ce wai sai ka bar gwagwarmaya ko a kore ka a wajen aiki ka ce na haƙura, ci a to in dai kana so mu zauna ka zauna mun a yago, ka san me irin wannan abu mafi yawa ka ja yago yake ja, ko in kana so ka zauna mun a yago ko kaza kaza ne da duk mana abu ne da haka, to sai ka daina shiga cikin yayya yawon ko kana yayya nan, to ni ba ruwana da kai. An lura to shi kuma sai ya ce to ya haƙura, ya ci a nan ɗin gara ya bar na lahira, shi a nan dai an yi za a je lahira a dace. Ka gani tun da gashi ma tun yanzu ma muna ganin shahidai ba sa riɓe a mu, ni ma ina so in namijin nan dai kan na riɓe, to amma Alhaji ya dage, to shi kenan sai zuciya ta riɓe, sai ya ba Alhaji. Ka gani to kaga an riɓe dai. To sai ke ce mana adwa likululil janna, yana da wama ne da wama aljanna. Afala taqiluna falimadha tuqaddimuna ad-dunya ala al-akhirah, me yasa kuke zaɓin duniya ku bar lahira? Afaman wa'adana wa'adan hasanan, yanzu wanda muke wa kyakkyawan alƙawari bil janna na aljanna, fa huwa laqihi, ya je ya haɗu da ita, yilqi zalikal wa'd, wanda zai haɗu da wannan alƙawari da muka yi, zai yi daidai kamar mata anahu mata alhayatid duniya, kamar da muka tara masa kuɗi, in duk duniya ka fi kowa kuɗi, ka je lahira baka da komai. Za ka yi daidai da wanda aka yi wa alƙawari. Yanzu misali mutum ne ya mulki aka tsara masa ko, da wanda ya sauka EFCC haka sunanta ko, ta damƙe shi, da wanda ya sauka kuma aka girmama shi, aka gina mai gida a jihar da yake so, aka karrama shi, aka bashi masa gadi, wane fi? Wa ya fi more mulki? Wanda EFCC ta lalima ko aka ce ana neman sa ya gudu, an cire masa rigar kariya. Ka san na cewa rigar kariya, ni kuma na ce rigar kariya, tunda ai in dai za a cire za a kama ka, akwai matsala. To wannan dan misali ne na ba mu. To Allah ya ce da wannan ne wa alƙawari a nan ya je lahira ya samu, da wanda kuma nan ya ci ya ƙi karɓi neman na lahira, wanne bi? Kai a ganin ka wa gani? To tambaya ce Allah ya sai ka bai kanka amsa. Balil insanu ala nafsihi basira.
Kamar matana mata alhayatid duniya alladhina huwa fanin, wadda duniya ita kuma mai kariya ce, kullu man alaiha fan. Aka yi mana bi ta galibul aqal ala ghairil aqil. Man ba a ce kullu ma ba, sai aka ce kullu man, aka yi ta galibin aqil saboda su ake magana. Duk wanda yake doron ƙasa ƙararre ne. Wa ya baqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Amma wajhu rabbika shine zai wanzu. Waye rabbuka din? Aka ce ma'abocin ɗaukaka da karamci, ko kuma shi waje hudun zul jalali wal ikram, shi ma zul jalali ne wal ikram. Waye wannan waje hudun? Waye in mun yi addu'a muka ce ya wajiha inda Allah ishfa lana inda Allah, to wajhu rabbuka kenan. Duk wanda da ke lissafa, duk wanda ka baka ce masa wajiha inda Allah, to ba da shi ake magana ba. To su wanzazzu ne, duniya su ta tara sun girme ta, kuma za su batta. La ilaha illallah, za ta bar su. Ka gani ko? To dada wa ya buƙa wajen rabbuka, annabi Muhammadu da iyalansa tsarkaka su kaɗai za su wanzu a matsayi yanda suke dimin da'imin, haka Allah ya bansa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ka ba mu albarkacin annabi Muhammad da iyalansa, alfarma annabi da iyalansa. Allah yake cewa to shikenan, a fanin wa mashubin, shi mai karewa ne na duniya, wa mashubin kuma mai gurbata ne, mai gurbata ne. Misali idan ma mutum mai kuɗi ne yanzu, misali kamar lokacin da su ɗan tatako suke sharafinsu, yanzu inda za ka ɗebo irin dukiyoyi na da can da su ɗan tata suke amfani da shi, yanzu in ka zo da menene su Dangote sai Aliko ɗin nan suke sharafi yanzu, kalar dukiya iri ɗaya ce? Ina yabo irin ta wancan a ce a yanzu ba a yayin irin wannan. Ko mota ce yanzu irin wanda Alhaji ɗan tata ya taɓa hawa da farkonsa, ko Alhaji ɗan tata yanzu ka bai Dangote ya ce ka ba da Allah za a yi da wannan yanzu yan shekaru ma kaɗan. To mashubin kenan, abin da yana ana daina yayin wannan abin da kake in gina ga gida, wata rana zai zama mashubin. In mata ce wai wata rana ta mashubin, ila ma wata rana ka ce mata kamar da wata rana malam Ture yake cewa so bayan Allah da Allah ya masa ni'ima, miji da mata har suka tsufa tukub tukub, har mijin ya kalle ta ce bai Allah ni ko kamar na san ki. Allah ya manta da ya ce wallahi ban Allah ni ma ganin nake kamar na san ka. Miji da mata fa ya ji goge sai da il'ila dariya. Oho, kace kamar ga ta ce wallahi ganin nake kamar na san ta ko kuma kama ce. Ita ce tsohuwa je ka je kin sai kamar kin sai ta ce wallahi ni ma gani ne kamar na san yaran nan ko kuma kama ce, kuma da gaske take abin ya zama abu da kama. To mashubun kenan bil alam, wanda an cakuɗa shi da raɗaɗi, duk wannan abin ya cakuɗu da wahala. Sun mahuwa yawmal qiyamati minal muhdarin. Ba ma haka ba, shi wanda aka yi wannan ni'ima gobe kiyama sai an tirke tun daga kwabo, in shine ƙarshen kuɗin garin, sai an huwa minal muhdarin, za a ce ku kawo shi, yi mana bayani nawa ka bari a duniya, ya kai ka same su, a ina ka tafiyar da su. To ina dalili ka zo kai ta infaki kana ganin azalimai sun baza mana Husainiya ko baqiyatullah, an yi kaza an yi kaza. To akwai ranar gini. To masu neman Allah da ku nutsu, duk da malam Zakzaki ya ce jama'a ku zo mu mai da Husainiyan mu, kuma ba mu buƙatar kuɗin ƙazamai. An lura ya ka gani Alhaji mai kuɗi, ai sai a fito a yi ta badawa, kakka je lahira ka zo minal muhdarina da an ce a ina ka samu, sai ka faɗa me kai da su. Malam Zakzaki na bai gina Husainiya ko ba sai da ya taɓa faɗa ba, ya ce ina azzalumai da suka sato kuɗi ku kawo mana mai aikin Allah da su. In an je lahira an tambaye ku, ku ce mu kuka bai. La ilaha illallah Muhammad. To ina mai neman ceto? Ina mai neman ceto? Duk abin ba kai ba EFCC ta lahira, amma gaskiya ka cafke ka, me kai da shi? Ya ce shi wallahi ya gina hotel, ya yi wane ne, ya yi menene, ya yi gidan mai guda kaza, ya yi wane ne, ya yi wane ne. Yanzu duk jawabi ne zai wa Allah. Amma lokaci guda aka ce me kai da kuɗin ka, ce malam Zakzaki na baiwa. Ya ce ok, to shi kenan. An lura. Ilo ne ce me kake nufi da wannan magana? A'a, ai ban na faɗa ba, shi zaka je ka tambaya, ka tambayi malam Zakzaki me yake nufi da ita. Ni haka ya faɗa kuma na yarda, ni kuma ina da shi, shi zan je in kaiwa. Ah, to na bashi ni jini na ma, jinin ka fa aka zuba sai Allah ya tambaye ka. Tabo ka je da shi kabari fa, ba babban tashin hankali a jikin ɗan adam gobe an saka ka a kabari, mala'ika in ya zo ya fara duba gaɓaɓɓunka ya ce ya nan haka aka haife ka, ya na ganan, Ina nan gun ya aka yi nan gun ya balle? Haka dama Allah haka ake riƙe Allah amana. Kamar fa riga ce mutum ya ara ma, ka je fira da budurwa ko manja ka dan gogo masa inda fara ce ya ka gani, ai zai ce ni ba shi yasa bana son na baka aro. Ko to balle ya ka da ita a yage ko gwiwa wannan ta fashe. Yaya? To wannan jikin fa bai da bambanci da riga da aka ara mana. Tun kabari mala'ika zai zo ya duba ka mai da ita yadda aka baka, ko kuma in ka lalata a tirki a ce me yasa ya nan gun muka gani yayi haka haka aka ce. Amma in ka ce wallahi a muzaharan firi Zakzaki ne Abuja nan wani la'anannen ɗan sanda ko soja ya harbe ni, sai mala'ika ya yi ma salati kuma sannan ya ce to ga abin da aka ce in kawo ma sanadin wannan can fa. Ya ce wallahi nan ma haka kwata na faɗa ina tafiya da baya ban sani ba sun biyo muna ɗan ja da baya tunda an hana mu juya mu ruga. An lura in kuma ruga ta ibada ce ta yaudara. An lura ka san akan ɗan ayin mutane yan kaɗan gaba da azzalumai ko an ɗan ajiye wasu aure bari ne na faɗin wannan sirrin kasa ji. In san goyon mutane a gaban su to in akwai wata ajiya da aka yi sun yi kwantan ɓauna su kaɗan ɗin suna jan hankalin suna bin su suna ruga kariya kuke kuto suna biyo su ɗu ya an sa suna giya shi kenan sai a yi kuma abin da za a yi kada su daina bin mu ko to bari in ƙyale su kar su ji wannan sirrin. To kaga kamar irin wannan kenan. To jikinka sai an ma tambaya balantane dukiyar da ka tara. To ina dalili? Mun ba da rai da komai da lokaci namu. In mun je lahira duk za mu ce amalan Zakzaki suka tafi. Shi kuma dama ya ce an tambaye zai magana. Kai ma kana da naka malan Zakzaki in baka bi namu ba. Kana da naka wanda duk wannan komai naka ka bashi. In baka da shi ka nema domin ku akwai matsala kaka je lahira da bashi. Yawwa in bashi ka nema kaka je lahira da bashi. To an lura to shi yake cewa abin nan a thumma huwa yawmal qiyamati min al-muhdarin. Sannan shi wannan gobe kiyama za a tirke shi. Ai yuhdaru lil hisabi wal iqabi. Za a kawo shi ai masa hisabi kuma ai masa uquba dan azabtar da shi a bashi wahala. Nan ba ya huta ba to can ba hutu. Wal istifhami li bayani adami istiwa'il ash-shakhs. Wannan shakhsai ne istifhami da aka yi aka ce afaman mata'anahu kaman an gani ko afaman wa'adanahu kaman mata'anahu. To istifhami ne dan bayanin rashin istiwa'i tsakanin wannan shakhsai ne din da wancan da ya dace. Kai ma ba sai an ce ba daidai suke ba. Ko su yan duniya da wanda ya gama mulki EFCC bata neme shi ba, da wanda ya gama yake ta zagaye zagaye. Yau a ce an zo gidan sa baina, an je ofis baina, ana ta yawon neman tsaya kaga ba nutsuwa. Wa dhkur yawma yunadihim, sai aka ce ya Muhammadu, Allah ya ce masa ka tuna lokacin da Allah ta'ala zai kira su. Yunadihim Allahu fi yawmil qiyama, Allah zai kira bayi a ranar kiyama. Fa yaqulu aina shuraka'i, sai ya ce musu ina wa'inda kuka tara su da ni, kuka riƙe su a matsayin da ni ne mai wannan matsayin, sai suka kwata kuma ku kuka yadda sun kwata, ko kuma kuka kwata kuka ba su kuka ce dole su ne. An lura ta yadda za a gane shi talaka shi yake kwatan matsayin Allah sai ya bai azalimi ya ce kawai jamun mu je, jamun mu je. Ya aka gane haka? Bari ka ji ayar da za ta ce mana aina shuraka'i al-asnam allati ja'altumuha shuraka'i shuraka alli. Ina abokan tarayya ta al-asnam mafi yawa ake kawo, amma ita sanam ɗin nan ba sai gunki girkake mara motsi ba, har sun Tinubu gunki ne kai yo ƙasa kuma abin da yo ƙasa. Tunda Tinubu wa yake wakilta? Gaban da ya wuce gaban zuwa ya wuce muminai, to ja gaban zuwa yi kaka baɗi wani sunan su sun san ko zuwa yi, amma dai sun san ba a bisa imani yake jinsu ba ko. Na gama jiya an fidda wani kilif jiya ne 1 ga watan 1 ko. To a bana wa'anda suka fice a cin hanci, shi dai shugaba Tinubu ya ta karkar ya dage yayi na uku a duk duniya, shi ne na uku a cin hanci da rashawa. To kaga shugaban zuwa yi dan farko an ce la'anallahu rashi wal murtashi, Allah ya la'anci mai cin rashawa da wanda aka ci a wajensa yadda ta ciwo. To Tinubu shine na uku a duk duniya. Kun ga kun shiga uku yan Najeriya in ya zama shine Imamu ɗin ku. To shine to saboda haka sanan ba fa sai gunki girkake ba. Saboda haka mu gane haka. To yake nan bari mu muta ja'altumuha shuraka alli alladhina kuntum taz'umuna ay tahsabuna annaha shuraka'i, wanda kuke tsammanin ni da su din duk ɗaya ne, in kun bi su kun bi ni. Suna ina yanzu? Allah zai tambayi wa'anda suka san sun bi wasu ba su ba. Amma mu nan wa muke bi?
Ba ya ce mana inna ma waliyukum Allahu, sai wa wa rasuluhu, sai wa wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'un. Wannan Imam Ali ne shi kuma. To su ne kawai za mu je. In ko ka haɗa kai wa Allah shirka a tauhidi, kai masa shirka a nubuwa, kai masa shirka a imama, to gobe Allah zai ce suna ina. In kana da wani a madadin Annabi Muhammad, a ce yana ina wanda ya gaya ma abin da Annabi ya gaya ma, ka saki na Annabi ka bi nasa. In kana da wani a madadin Ali wanda Annabi ya ce Ali za a bu bayansa, sai wani ya ce ma a ba Ali za a bu ba, to wannan ɗayan fa shi ma zama a madadin Annabi yake a wajen in ka bi shi. Kuma in ka bi wanda ya naɗa shi ma a matsayin Ali ne, kuma duk shirka kai. Duk sharikai ne ga Allah, akwai sharikin Ali, akwai sharikin Muhammad, akwai sharikin Allah. Guda uku nan haka take tafiya. To gobe kiyama kuma akan sa Allah ta'ala zai mana tuhumci, ina shuraka'i, ina abokan tarayyar da kuka haɗa da ni a komai, duk abubuwan nan guda uku. To shikenan, bari mu ji ya za ta kaya a nan gurin. To sai ke mana ja'altum wa shuraka alli alladhi kuntum tazumuna ay tahsabuna anna shuraka alli. Qala alladhina haqqa alaihim alqawl, ay alladhina haqqa ay thabata alaihim alqawl bil azabi. Yan wuta, yan wuta, su yan wuta wanda aka ritsa da su sai su ce shine qala alladhina abin nan haqqa alaihim alqawl, yan wuta ba Allah qawlu ay la amla anna jahannama ɗin nan da Allah ya ce. To waɗanda wannan magana ta hau kansu su yan wutan sai su ce abin nan li'annahu subhanahu wata'ala qala la'amla anna jahannama, shikenan ma domin Allah ya ce lalle na yayi nan da lamul qasami billahi ladhi sai na cika jahannama. Wal muradu bihim ru'asa'ul kuffar, wa'ancan man alladhina haqa alaihim alqawlu, mai tafsiri nan sai ya ce ru'asa'ul kuffar, sai su ce rabbana haula alladhina aghwayna, sai su ce Ubangijinmu wa'annan ɗin nan da kake gani aghwayna su ne suka rena mana hankali. Ai haula atba'una alladhina aghawaynahum, wa'annan mabiyan namu su suka fara rudar da mu, mu ma aghawaynahum kama gawaina, mu ma muka rena musu hankali kamar yadda suka rena mana hankali. Sun ce mana mu ne shugabanninsu, mu ko mun san ba mu da komai a shugabancin al'umma Annabi Muhammadu, sai suka ce mu ja su mu ne shugabanni. Mu ma mun san ba mu cancanci shugabanci ba, ba da izinin shugabannin muka yi ba, mu ma kuma sai muka ce to shikenan ku zo mu tafi. A gawaina agawainahum kama gawaina, suka rena mana hankali, mu ma muka rena musu hankali. Yau gashi mun zo mun haɗu wajen ka gaba ɗaya, amma bari mu gaya ma gaskiya, tabarra'ana ilaika, yanzu ba mu ba su, muna nan tare da kai. Zai yiwu tabarra'ana ilaika, ba ruwan mun yi tawaye, alƙur'an kai kaɗai muka sani ya Allah. Abin nan wa ma kanu iyana ya buɗe, ba mu kaɗai suka bauta ba. Iyana ɗin nan iyaka a ganin ku kamar ana cewa iyaka uhibbu ko iyaki uhibbu, ke kaɗai nake so, ma'ana ba ka da wata budurwa sai ita kaɗai tak. Kalmar iyaka kenan. Bambanci yake da ina son ki, ana uhibbuki, iyaki uhibbu ko ana uhibbuka, iyaka ma'ana kai kaɗai ne, ba haka ake cewa ba? Kai kaɗai ne, kai na bai ne ko haka ake cewa? Ya ma ake cewa kai nake gani ko? To ita ce kamar iyaka ɗin haka take, kai kaɗai. To shi ma su suka cewa ai ba mu kaɗai suka bauta ba, in ma sun ce sun bauta mana ƙarya suke, akwai wasu, akwai wani abun, akwai wani jajiba jajiba. Shi yasa a Fatiha muke cewa da Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Har Imamu kuma ne ya ce to a nan hadarin sallah yake. Daidai lokacin da kake cewa iyyaka na'budu, abin da yake ranka fa shi kake bauta. In Allah ne to da Allah kake. Shi yasa har Imam kuma ne ya ba da shawara in mutum ya wuce iyyaka na'budu yana sallah bai sani ba, in dai bai gama Fatiha ba, to ya dawo wajenta ya maimaita yana tare da Allah, a nan sallar take. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. To sai suka ce wa ma kanu iyana ya abuduna, ba gare mu suka yi bauta ba, ƙarya suke. To sai aka ce yaya kuma? To sai yake ce mana agawaina ai haula atba'una alladhina agawainahum kama gawaina, mun ruɗe su kamar yadda suka ruɗe mu. Ma'ana mu mun san ba mu ne in wani suka ba a madadin Ali ya ce shi ma san ba shi ba ne ba, kuma ya taɓa ma ai Annabi ma ya taɓa dawowa sun haɗa a masjidil Quba.
Ya mun bayani ya tabbata ba ni ba ne, wani ne ya tursasa mu, ya ce ni ne shugabansa, ni ma kuma na yadda a gawaina a gawaina a gawaina hum kama gawaina, ya ruɗe mu ma muka ruɗi juna gaba ɗaya duk muka zo ga mu ana. To yanzu duk wannan musun za a tsaya ana yi gaban Allah? Haka za a tsaya ana yi? To shi kenan bari mu ji. Tabarra'na ilaika aina hanu barra'un min haula'i, Allah ba mu ba su. Al'atba wa nu'linul bara'a, muna bayyana muna shelanta bara'a minhum ga su. Ashe shugabanni ma suna bara'a, suna yi kamar yadda talaka suke. Kaga a can baya a suratul baqara Allah ya mana wadhkur id tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. To ai haka ne ma yanzu ma id tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, ka tuna ranar da wayanda aka bi za su ya wanda suka bi su tawaye. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama taba. Ina ma za a samu canji kai wanda rabal hamu za ka yi wa iskanci, ina ma za mu koma duniya da sai mu malam Zakzaky mu ce labbaika ya Zakzaky, mu ce mun yi bara'a ga tsarin kafirci, amma za su dawo? To ku zo mu yi tun yanzu jama'a, in kuna so kakku yi wannan ta gangan din ku gama duk gaba ɗaya a shiga wuta. Tunda haka Allah ya ce kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim, haka Allah zai gwada musu ayyukansu sun yi aikin banza, rayuwarsa sun zama rayuwar banza, sun yi hasarar rayuwar duniya. Kuma aka ce wa ma hum bi kharijina minan nari, za a zuba su a wuta ba za su fita ba. Ba an ce ni'ima aljanna ba fita ba ƙariya, to ita ma azaba wuta in mutum ya shiga ba fita ba ƙarewa, ko ba ku lura ba. To kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To da yake ana ƙare abin akan iya gunki na bauta, amma a gaskiyar magana akwai shariki na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai shariki na Imamu na Ali salamullahi alaihi, da kuma sharikin duk wani imami na zamanin ka. A yanzu kana jin kana da wani kaman Imamul Mahdi ajalala ta'ala farajahu ash-sharif, to kai mushriki ne ta ɓangaren wilaya. Idan kana jin akwai wani mutum da kake jin cewa wannan ya ma ɗari annabi, suna ma jayayya da annabi, Allah ya ce kaka ƙara ja da shi, to kai mushriki ne a annabuwa, balantana kuma a koma gefen Allah. A gani ko? To kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Mutum yana ji kamar labari ake bashi, ga mutuwa na ana ta yinta zubar gade, yanzu na ana ƙaƙaba ka kabari, to yau za ka tabbatar da abin da muke gaya maka gaskiya ne. Kuma kai kaɗan ka gama gobe kiyama ka ce ba mu ce ba, hau mun fita. To shikenan yake cewa lam takun ibadatu haula al-atba'i lana wala ajalina, ba mu suka bauta ba kuma ba dan mu suke ba. Ai ubidu bil ikhtiyarihim, sun yi ne bisa zaɓen su, bi ikhtiyarihim fa ithmuhum yaqaw ala anfusihim, laifin su ne. Kamar yanzu ai kaga su sai yana gaya wa mutane ko cewa su kansu azzaluman mahukunta ko ai za ka je in kai magana addini kai su ba addini suke ba, ko kwanakin ko in ce yan shekaru ba ma dubu ma faɗa ba, malam ya tsaya a malam, mu yan siyasa mu tsaya a yan, ko in ce su yan siyasa mu tsaya a yan siyasa, an lura? Ya ce amma malami duk gemun ka duk waye ɗinka in ka hau mumbarin masallacin ka zage mu, ya ce sai mu hau mumbarin mu duro mu ɗuɗɗura ma ko su ɗuɗɗura ma haka ya ce. To kuma kaga gaskiya faɗa. Yawwa, hanya jirgi daban da mota daban. In malam ka bai to shi malam shine sai tattaro ya ce kuma wasu madugo wakilan annabi ne, su madugu shugabanninsa ne. Dan Allah ya kamata ya zama shugaban malam da madugu da malam, wa ya kamata wani ya gaya wani gaskiya? Amma ya ce duk ku zo mu bi shi, su Allah ya bai. Shi kuma ya faɗi gaskiya ce a ba haka ba ne, mu yan siyasa ne. A gani kuma tunda haƙoƙin ƙasa muke karɓa mu riƙe, malam yana da haƙƙi a kanmu, sauran talakawa masu kuɗi, yan kasuwa. Kwanaki na ga irin wannan jawabin ko, to kaga wannan shi ya faɗa masa gaskiya. Amma su malam ya ce addini in ma baka bi shi ba ka saba Allah. Kamar kai ka ce shine Ali, sai ja gaba kai ka ce su ne Ali. Duk wani mai dabgajejen baki na Jos da yake ta fama akan muslim muslim, da yanzu ma wani muslim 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 kawai, a gani ko? To shikenan daɗa shine yake kira cewa a zo abu Tinubu addini yake. To in ya je in kun je lahira ku riƙe mar riga gam, ya ce alƙur'an kai ka ce mu bi Tinubu. Allura yawwa. To daɗa lam takun ibadatu haula'il atba'i lana wa li ajlina ubidu bi ikhtiyarihim, sun bi ne bisa zabi ba tilasta musu muka ba. A gani ko? Kuma in mun tilasta ma ba ga malam Zakzaky nan ba da almajiransa da suka iya muka iya da su. To kai ma ka shigo wannan sahun da za su nuna ce ai ga irin su nan, inda aljanna suke so Allah da malam Zakzaky za su bi su ma kuma suna faɗa, su ma suna faɗa sun ce kai yan shi ana su suke addini sai dai alƙur'an wahala.
Ai ta bugunka. Ko na ga wani malami ai shekaran jiya ne na ga wai shi bayani yake yana kawo tarihin Annabi Nuhu, ya ci duka ta bubbuge shi. Yo ina dalili ni yanzu ya zan yi nan tsaya wani ya da kyan haka kawai, ai garan ƙyale su mutu su shiga wutar su haka kawai, mutum ya ta dirka ta kamar yadda yake faɗa wai a banza. Ko ba ku lura ba? To kaga wannan wai malami ne amma bai san me yake ba. To shikenan, bi ikhtiyarihim fa idhmuhum yaqwa ala anfusihim wa ila min qibalillahi ta'ala lil mushrikina. Ta gefen ta fuskacin Allah kuma sai a ce da mushrikai ud'u shuraka'akum, su talaka sai a ce to ku kirawo wa'anda kuka tarayya. Shariki a Allah ne, shariki a annabi ne, kira shi. Wane nabi a matsayin Ali, wa ce ka bi shi? Kira wanda ya saka. Mu annabi ce ayi abi Ali, ko ba haka annabi ya ce ba? Wallahi haka ya faɗa a gaban mu, ya ce man kuntu maulahu. Sai wani ya ce ai ka abu Ali, to kira wani, sai kira shi. Kira wanda ya ce ku bi, sai ku bi, sai ku je can a kai ku gidan da za a kai su. Mu kuma da muka ba Ali sai a ce to ga mu ga Ali. Allahumma salli ala Muhammad. Kai gaskiya mu yan gata ne. Ali Muhammad. To shikenan sai aka ce maza ga al'aznam liyanjukum min azabillah, ku kira su su taimake ku. Kowa gabi ka san ranar kiyama idan ka zama baka da wali baka da nasirin duniya, gumu ta yi gumu, in ruwa ya cinye duniya, wasu suna ta kiran Habu. Ko kai za ka yadda ka kira Habu? Yawwa, kan maka saba da kiran Habu ya Ali, yawwa. In ruwa ya ci duniya ana kiran Habu, to alƙur'an ka kiyaye ganga. In ka jina ma ana kiran Habu to akwai matsala. Da wasu suna kiran Habu sai a ce ku nemo wanda ya taimake ku, sai ka suna ta kiran Habu. Ko mu kuwa ba ruwan ma ba zai ci mu ba, shi ɗin banza. Na gaya masa shi ɗin banza. Wannan ruwan da ake cewa gumi ya ci ya baki, haba malam, haba malam, haba malam, ashe baka yarda da Allah ba kenan. Ta da shine yake cewa a abin nan fada al mushrikuna al asnama, sai su mushrikai su kirawo gumaka. Ka faɗi duka da sharikin Allah da sharikin Annabi da sharikin Ali, duka gumaka ne. To sai su kirawo su, ka gani ko? To sai zama falam yastajibu lahum, ba mu iya cewa uffan ba ma. Allah zai ce limanil mulkul yawm, ko haƙala rawi ya ce zai raba jikin wani sarki ya ce ka ce kai ne, ce kai ko a duniya ba ma wasa da kai kawai haka ya ce. To limanil mulkul yawm sun yi komas, ba wanda ya ce uffan. Sai kuma babban tashin hankali zai tada hankalin har wanda ya ce limanil mulkul yau, sai da Zahra ta miƙe tsaye. In an ce lillahi alwahidil qahhar, sai ta miƙe tsaye da rigar Imam Hussein ta fashe da kuka, ta ce wannan mai mulkin na yau ya min hukunci, an kashe min ɗana. Shine za ta fashe da kuka, hankali ya tashi, Allah ya watsi da bayi, ya fusata da fushin sai da Zahra. A rasa ya za a yi, ya za a yi. Al'umma su ce da Annabi Adam ya bata haƙuri, ba wajen Allah za a ba. Ina ina ya ce muku mai Allah. Sai da Zahra ta yi fushi, yana fushi da fushinta, ya yadda da yaddarta. To sai an gama zagayen nan, duk wani ganyen bishiya da ake kawo ya ce ya ci ganyen bishiya, wa ina sha ke ba ni ba ne ba. Wannan saukar da ita daga wannan fushin da ta hau sai sahibul maqamul mahmudi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan matsayin fa shine maqamul Mahmud, matsayin abin yabo, wanda zai miƙe ya karanta wani take kirari ga Sayyida Zahra mahaifinta, ya miƙe gabanta irin yadda in muna maulidin ake mata kirari, haka Annabi Muhammad a wannan tsayawar zai karanta kirarin da zai saukar da ita, ta nutsu ta fashe da dariya, sai yadda Allah ita ma ta sauko, sai Allah ya sako. Ba na Allah za a je ba, sai in kana so ka ce ita ce Allah ma ce ne. Ka san wani kila in ya je ce kaga fa yan shi a nan ne ma ce Fatima ta Zahra ce Allah. To in kaga dama ce ne, ai Allah ne ce mana yana da yadda ta ko, kuma kun san kun kashe mata da ko, kuma kun san ta yi kuka ko, kuma kun san kan ai an yi kuka ko, kuma kun san ta yi alƙawari ga wanda ya taya ta kukan ɗanta ko. To nan za ta fashe gobe kiyama da kuka, kuma duk mu taya ta, kuma da ta sako mun sako, shi ma Allah ya sako. Kila wani ya ce to kana bin Allah ma kuka zai, oho, kuma wannan sai ka tambayi Allah. Amma dai zai fishi game da dafa zata. In ka ga dama ce ne zai kuka, tunda ai kun ce yana dariya, baka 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 na sa Allah haka suka ce yana dariya, baka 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 baka.
Haka suke faɗa. To kaga wannan irin marɗaɗan Allah ma naku ko da ba san shi ba. Ka gani ko? To wancan da zai ce limanil mulkul yawm, a ce lillahi alwahidil qahhar, yana gamawa wadda aka nuna aka kashe ayanta bisa rinjayen wannan na ƙahariya na zalunci, sai ta miƙe ta fashe da kuka ko duk ƙauna ta ɗauka. Allah ya watsi da kowa, marasa gaskiya su fara gumi. To shine ai za a ce wani guminsa iya gwiwa, wani guminsa iya waye, wani gumin ya shanye shi. Ka kashe ɗan gidan sai na Zahra? Ka yi farin ciki da kisan da aka yi a annabi? Ba wani gumi da za ka yi. Ba wani gumi da za ka yi a nan, in dai kana tare da Sayyida Zahra a nan duniya. To jama'a, kun ga wannan shine. To sai Allah ta'ala ya ce su kira su, falam yastajibu lahum, ba mai ansa musu, tilkal asnam, wannan gumaka, lahum lil mushrikin, ga mushrikai, wara'ul azab, ga kuma azaba ga ta ruwa ruwa, ga to rigirgi, inji wani malami ko rigirgi, ga azaba rigirgi, kuma ba mai tunkuɗe ta, ba mai tunkuɗe ta sai da izinin Allah. Man zallazi ya ci ba indahu illa bi, waye zai ceto a wajen Allah in ba yana da izini daga Allah ba? To waye mai izinin ceto daga Allah? Annabi da iyalan gidan yar kaka. To ka bi mai izinin ceto, ka bi mai izini ta shikenan. Sai ke ce mana abin nan, law annahum kanu yahtaduna fid dunya lamara awal azab. Da sun yadda sun ba abin da aka gaya musu, yanzu ba faɗa muke ba. To in mutum ya yadda ya ebo kayansa ya dawo da shi gaban Muhammadu Rasulullah, to ya tsira. Ai kaga daman an ganan titi a ce wa wane to a wannan ya ebe kayansa daga gaban annabi, to dawo da su, ka dawo da kayanka gaban annabi, to ka tsira. Ka gani ko? To shine law annahum kanu yahtadun, ina ma sun dawo da kayansu gaban annabi fi duniya, a nan duniya, lamara aula za da ba su ga wannan azaba ba. Wa zukur yawmal qiyamati haythu yunadihim, ka tuna ranar kiyama lokacin da za a kira su, yunadillahu al-kuffar, Allah ya kira kafirai, fa yaqulu, ce lahum ma za ajabtumul mursalina, da manzanni suka isa muku da sako, wa yaya kuka tunkare su, da me kuka amsa musu? Kowa sai ya faɗi irin kala. Kamar yanzu in aka kai ka kabari, in mala'ika ya ce maka ma za ajabtan nadhiri, in ya gana ma ya ma kuru kuru ya ce ma za ajabtal Ibrahim al-Zakzaki a kabari, sai ka ce Allah ya kiyaye dan shi'a ne, dole haka za ka ce ba za ko kuma ya ce wace amsa game mana Zakzaki, ya ga Allah ya kiyaye dan shi'a zaki zo bai ya ce okay, to shikenan, ya tafiya sai ya baka da masu ko ya turo ma inda za baka. To gobe kiyama mutum ya ga kaman wasa ake faɗa ko, to wallahi tun kabari an saka ga, amma ma za a jabtul mursalin ɗin nan, ma za a jabtul mursalin. To ma kana jawabukum liman ursila ilaikum, wani amsa kuka bai wanda aka aiko gare ku minan nabi ne daga cikin annabawa. Nan ne muka yada zango a ayar da muka abin ganin, gobe sai mu dora mu ji wace amsa za su ba da. Suna da ita ma tukunna ko kuma yaya kai? To kun ga jama'a, tun nan gun mutum sai wa kansa gyaɗan malam turi ko? Yawwa, tun nan miwa kanmu gyaɗan malam turi, mu riƙe gaskiya. In kuma ka ƙi ko bai bahaushe ya iya magana ko, kai wa kanka gyaɗan malam turi tun nan, ka ebo kanka da ga shi gaban Muhammadu Rasulullahi. In kuma ka ƙi, shikenan. In ka ji wani kai wa kanka gyaɗan wani gajeren, shikenan, ba ruwana ko. Yawwa, to daɗa wannan kenan. Za mu yi da zango a nan, sai Allah ta'ala ya gwada mana gobe. Malam Haruna, muna da izinin